لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa ya kara kaddara saduwar mu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ya yafe mu ne ba mu ikon gyarawa, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Yan uwa, a gurguje wani ɗan tsokaci nake da shi dangane da wani abu wanda ya faru. Haka Allah ya kaddara, haka Allah ya tsara. Duk dabaran mai dabara, duk wayan mai wayo, in dai Allah zai zartar da wani al'amari, to hankalinsa ko tunaninsa ko tsarinsa ba da shi Allah ke amfani ba. Allah yana amfani ne da abin da shi Allah ya ga dama, kuma ba a tambayarsa don me yasa ya abu kaza. Akwai wani bidiyo da ya fita na ɗaya daga cikin malumanmu kuma jajirtacce wanda ya yi shekaru yana koyar da al'umma a nan garin Kano, shine Sheikh Muhammad bin Usman, wanda tun muna yara, tun ma kafin mu fahimci sunna, muka san yadda malam yake jajircewa a gurin koyar da al'umma. To akwai wani bidiyo nasa wanda ya fita haka, kuma za ka ga wa'insu suna ta zuwa suna sharhi. Wato akwai wa'inda daman ba su da alaka da karatu, wa'insu ne kawai saboda son zuciyarsu da biyan bukatunsu suka kakabo mana su cikin tafiyar sunna, amma wallahi ba su da alaka da karatu, jahilai ne kinnai. Na ga sun fara ɗauko topic ɗin suna tattaunawa, wanda duk ɗalibi wanda ya san abin da yake, duk ɗalibi wanda ya san abin da yake ko yana da hasila ilmiya da in ana tattauna matsala zai sa baki, to ba zai ɗau wannan a matsayin topic ba, ba zai ɗau wannan a matsayin topic ba. Tabbas in ka kalli surar abin, duk da cewa ko ka iya cewa abubuwa ne wanda aka yi ta yin su wanda ba su bayyana ba sai da malam ya bayyana, kuma bisa adalci haka baka da ikon ka zo ka yanke wani hukunci sai ka ji ta kowane ɓangare, sai ka ji ta kowane ɓangare. Duk da cewa in ka duba ka ga yadda malamin ya jajirce gurin gina wannan unguwar, gurin koyarwa a wannan masallaci nasa, kila to abin zai iya jaka ka gani, to tabbas wanda ya wannan aiki na alkhairi shekaru, tabbas ko da wani abu ya yi ko aka samu na matsala daga gurinsa, to ya kamata a dubi wannan alkhairin. Wannan in ka kalli surar abin. Amma duk da haka wannan ba dama ba ce aka baka, ko ba dama ba ce ka samu da za ka zo ka sa kyamara ya koma topic na tattauna. Wannan karatun jahilai ne. Jahili shi ke sa kyamara ya yi ta'aliki. Kuma abin da zai baka mamaki ma, daga cikin jahilan da na ga sun fara tsoma baki a ciki fa, su fa ba ma 'yan Kano ba ne ma, ba ma 'yan Kano ba ne, wallahi ba ma 'yan Kano ba ne. Wato su ire-iren su irin wannan wawaye da wayansu suka kakaba mana a tafiyar sunna, wayansu jahilai, ba ka ganin su a topic wanda ake buɗe littafi a karanta, ko ka gansu wanda suka iya yi kwatin ɗin aya ko hadisi. Mu kawai shi kenan Ahlus sunna kawai an koro mana wa'insu jahilai, duk wani abu da ya kamata a tattauna da wanda bai kamata a tattauna ba da wanda ya kamata a sa kyamara, kawai shi kenan musu ake kullum a gan mu cikin hayaniya, kullum a gan mu cikin ruɗu. Kun zo kun lalata mana ma da'awa ta social media. Kowane jahili, kowane wawa sai ya kafa kyamara ya ta surutu da abu na ilimi da wanda ba na ilimi ba. Yanzu in ba wawa ba, waye zai zo ya sa topic?
Cewa wai ko a yi wa malam adalci ko ba a yi wa malam adalci ba, wala an banda wawa ba mai iya yin wannan abu. In banda jahili wanda bai san abin da ake tattaunawa ba, shine komai yake zuwa ya sa kyamara ya tattauna, ba mai sa topic akan wannan abu. In ma akwai matsalar, in dai ba da kiki ba, in ma akwai matsalar, shikenan kawai zuwa za ka yi ka ci gaba da yaɗa ta. Wannan shine ma mafita, wannan shine mafita. Bidiyonka da sa kyamararka da yin surutanka me zai ƙarar in ba ya ƙara tayar da waje, ya ƙara sanya hayaniya cikin al'amari ba? Shikenan mu ba za mu waye ba, an ƙaƙaba mana wawaye jahilai waɗanda ba su ma san inda sunna ma ta dosa ba. Kullum cikin ruɗu. Kai ba 'yan bid'a kai kake yi wa raddi ba, jahili ne kan kinni, wawa ne kai. Kai ba wata matsala kake ɗaukowa ka tattauna ba, kawai tsantsan tsagwaron jahili ne kai. Kawai kun lallata mana tafiyar sunna, waɗansu malama sun ƙaƙaba ku saboda biyan buƙatar su na son zuciya, tunda kuma 'yan tasha ne, su kuma suna son wanda yake tashanci, suna son wawaye. Yanzu wannan topic ne na tattaunawa? Dan Allah, yanzu wannan topic ne na tattaunawa? Harkar da'awa daman ai haka ai ya gada. Mu karan kanmu inda za mu ci ƙila a harkar da'awa abin da ko ƴan uwanmu na da'awa suka yi mana muma za mu ringa kawo shi nan, wallahi da mun daina ma raddin ma ga ƴan bid'a, da mun daina yin raddin ga ƴan bid'a, da mun daina raddin ga shirka, dan wannan kaɗai ya ishe mu ya zamanto abin tattaunawa. Wallahi wannan da ya ishe mu kaɗai abin tattaunawa. Amma me, mun san hanyar haka take, haka ta gada, kuma ana yi ne Allah yana ƙara ɗaukaka mu, ana yi ne Allah yana ƙara ka ci gaba. Kawai sai mu zo mu kawo social media, a zo wancan wawaye ya sa kyamara da kiki jahili, kai da ma ba ma ɗan ma Kano ba, baka san inda sunnan ma ta dosa ba. Wallahi abin ya ɓata rai. Haba da Allah, wannan to matsala ce ma ta tattaunawa ma, in banda kai wawa ne kai soko jahili da kiki wanda baka san inda ma sunnan ma ta dosa ba, kai ba ɗalibin ilimi ba, kai ba ka da wani alaƙa da waɗansu malama masu hankali waɗanda suka san abin da ya kamata, ko waɗanda suke da dattako, ko waɗanda suke da karatu, karatu bi ma'anar kalima, karatu da har za a ce za ka ɗanɗano wani ƙanshin ilimi a wajensu. A sai dai tawagar tashanci. Amma wannan abin tattaunawa ne a nan? Wallahi ko sanda malam yake wannan bayanin, wallahi summa tallahi ban ji daɗi ba, ban ji daɗi ba wallahi. Ko sanda malam yake wannan bayanin, wallahi ban ji daɗi ba. Haka Allah ya kaddara, dole sai an yi. Amma sai ya zamanto topic, sai ya zamanto wani abu wanda za a tsaya ma a ringa tattaunawa ana sharhi. Kuma kai ba ɗan garin nan ba, kai ba da kai aka yi ba, kai baka san ma me ma aka yi ba. Kawai saboda a ƙara haɗa waje, kawai mu shi kenan kullum ahli sunna mu cikin hayaniya muke, cikin ruɗu muke, cikin tashanci ake. Wa'yansu wawaye da wa'yansu malama masu son zuciya suka ƙaƙabo su cikin tafiyar sunna. Kawai sun sa su su ne malama, wanda kai ba ɗalibin ilimi ba fa, kai ba wani wanda kake da ido a karatu ba, kai ba wani wanda ka san ma abin da ai kake ba, kai ba ɗan garin ba, ba abin da ka sani a kai. Mai tarin albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Baya ka yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ikonsa, ya kaddarawarsa, ya ainihin ƙara tara mu a cikin wannan kafa ta a social media, ko kuma ce kafa ta Facebook, da muka saba haɗuwa lokaci bayan lokaci idan ƙadiyya ta taso mu tattauna a kanta, kuma mu faɗi matsayarmu da kuma fahimtarmu akan wannan matsalar. Wallahi ɗazu ina zaune wajen misalin ina jin kamar ƙarfe 12 nake jin inda mamantawa, ko kuma dai ɗaya saura, sai wani ɗan uwa wanda jiya ya bibiyi program da na yi ne ko shekaran jiya ne in ban manta ba, akan ƙadiyya ta masallacin Sheikh bin Uthman wanda yake faruwa da sauransu. To sai ya kira ni, sai yake gaya mun cewa ai ɗazu ya yanzu yanzu nan Alkanawi yake sauka, ya gama zagi na, ya ci mutunci na dangane da wannan karatu da aka yi, yayi wai yayi sharhi shi ma akan bayanan da na yi da sauransu. Na ce to kasan ɗan adam duk inda aka ce an taɓa ka dole za ka bincika ka ji, ko da ka ce kai ba za ka kai kai ba, to wani lokaci kakan bincika ka gani. To amma wallahi ko da ya yi min bayani da sauransu, na gane cewa wato abar tashi shi ta motsa, abar ta Alkanawi ce ta motsa. Shi yasa in na ji ana cewa ana maganin Alkanawi ana siffanta shi da ɗan wiwi, ba na jin daɗi a dinga siffanta shi da ɗan wiwin nan, amma dai ɗabi'un shi ne yana nuna alaƙar cewa yana da alaƙa da wiwi. Ɗabi'un shi yana nuna cewa yana da alaƙa da abin da yake da wannan wiwin. To saboda haka da na je na bubbi maganganun shi, sai na ga cewa abubuwan da suka fusge shi ya yi wannan abubuwa da sauransu, abubuwa ne wanda ba su wuce kamar guda biyu ko uku ba. Abu na farko shine Alkanawi mahassadi ne, wallahi mahassadi ne. Duk alama da kake kallo ta bayyana ma Alkanawi cewa Alkanawi mahassadi ne. Kuma dalilin da yasa nake gaya muku cewa Alkanawi mahassadi ne, shi a rayuwar shi baki ɗaya Alkanawi shi baya so ya ga wani ɗalibi ahlus sunna har ana tattaunawa a kan shi, har ya ga cewa mutane sun fara mayar da hankali a kan shi. Abin nan yana tayar ma Alkanawi da hankali. Wanda cikin maganganun shi zamu bi maganganun shi a taƙaice, mu bubbuta kansu domin ku fahimci inda ya dosa. Sannan banda kasancewar Alkanawi mahasadi ne, sannan kuma Alkanawi wato ya kasance cewa dala ku yi haƙuri, barin kashe TV an kauta. Sannan kuma Alkanawi in kana neman waɗanda suka da'awar social media suke ci da addini, suke fakewa da da'awa a social media su dinga ci da addini, suna fakewa da kare sunna, daga nan da ƙarshe sai su dinga neman wani abu a ƙarƙashin ƙasa. To in ka same shi ka rufe ƙofa. Idan ka samu Alkanawi ka rufe ƙofa. Shi yasa kaga da ni da nake magana da kuma wato ainihin wato Malam Yusuf, Dr. Malam Yusuf, Mai wannan tashar ta wannan tashar Ta'alim Online, da kuma Dr. Jamil da Malam Ali da ire-irenmu da Altanshawi, wallahi tallahi kwata-kwata wannan ba zai taɓa ƙaunanmu a rayuwa ba, ba zai taɓa ƙaunanmu a rayuwa ba. Me yasa na ce muku ba zai taɓa ƙaunanmu a rayuwa ba? Saboda mun haska ma mutane Alkanawi, mun haska shi, duniya ta san shi, ta gane waye shi. To daga ƙarshe sai ya zamanto cewa da ya faɗi babu nauyi, to sai ya zamanto cewa yake neman hanyar da zai ci mutuncinmu. Na yi magana shekaran jiya ne in ban manta ba akan ƙadiyar Sheikh bin Uthman. Ni ba ɗan Kano ba ne, ni ɗan Jos ne. A yanzu haka magana da nake muku magana, ni ina nan daga Jos nake yin wannan live ɗin. Amma abubuwan da suke faruwa kuma a wurare da yawa, ai ba sai an zo an ɗauko an gaya maka ba ma. In dai kana da nutsuwa, kana da lissafi, kana da kintato abubuwa, in ka ga bidiyo kawai ka kalla kawai, kai ka san inda aka dosa. Abubuwan da suke faruwa a masallacin bin Uthman, na farko shi ya fito ya yi bayani, shi ya fito ya yi bayani. Sannan bayan ya fito ya yi bayani shi a karan kanshi, wanda kowa ya ga hutubar da Malam bin Uthman ya yi, kuma ya ji bayanan bakin shi. Kaga ɓangare ɗaya kenan. Ɓangare na biyu shine sakatare na board of trustee na wannan masallacin na ɗayan ɓangaren ya fito shi ma ya yi jawaban shi, wanda shi ne wanda na yi bayani nake ma mutane jawabi cewa ranar da Malam bin Uthman ya yi magana a kan wannan mimbari da ya idar, an yi sallah lafiya, ba hayaniya ba komai. Amma da ya tashi yana ga yana da abin cewa yana so ya warware maganganun da Malam Muhammad bin Uthman ya yi, hayaniya ya kaure a cikin wannan masallaci. Kaga ko a haka ma ya nuna cewa menene shi ɗayan ɓangaren ne. Sannan kuma shi ma ya zo ya kafa waya ya yi jawabai dangane da abubuwa da suka faru a wannan masallaci tun daga gina wannan masallacin ya yi bayani har izuwa ran da aka zo aka yi wannan hutuba da sauransu. Sannan ni kuma na ji bayanin Malam Muhammad bin Uthman, na ji bayanan shi, na ji clip ɗin shi ba ɗaya ba ba biyu ba, wanda tun kafin wannan ranar yake cewa akwai magana, a yi haƙuri zai yi magana, akwai magana, zai yi magana a hankali, duk ya yi wannan jawaban da sauransu. Sannan kuma shi wannan mutumin shi ma ya zo ya zauna ya yi jawabai. Ni kuma na ɗauki maganganun wannan mutumi ne da ya yi, na ɗauki maganganun wannan mutumi, wannan maganganun da wannan mutumin ya yi, shi sakatare na board of trustee na wannan masallacin, bayanan da ya yi, ni bayanan na ɗauka, ni kuma na bi su kan bayanan na sharhinsu a iya fahimtar da na yi. So haka a irin fahimtar da a bayanan da ya yi, ba zuwa ne na je na yi bincike ba, a bayanan da shi wannan mutumin ya yi na sakatare na board of trustee na wannan masallacin da ya yi, ni wannan bayanan ne na ɗauka na fitar da shi na yi jawabi. To tun na ɗauka na yi jawabi, da alamu mutane ba abin ya musu daɗi, sun ji daɗi kuma an ƙara fahimtar da su, saboda yanzu za ka iya zuwa ka yi magana, za ka iya zuwa yanzu ka yi magana. In ka zo ka yi yanzu ka yi maganan nan, mutane ga mutum biyar, in ka yi bayanin nan, to wallahi in baka yi wasa ba, a cikin wa'annan mutanen wasu sai ka musu sharhi, sai an fitar musu da wasu abubuwa a cikin maganar. Daga ƙarshe za ka ji wani yana cewa ok, Dama haka yake nufi, kaza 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 kaza. Wannan shine dalilin da ya sa muka yi wannan bayanin. Kuma mu a matsayin mu na ɗaliban ilimi, wallahi wallahi ba za mu taɓa gani an yi zalunci kuma muna da bakin da za mu yi magana sannan kuma mu ƙi yin magana ba. Ka je ka tambaya, kai baka san ni bane, baka san ni bane, kana jin labari na ne kawai, ko kuma da yake mun haɗu da kai a wajen ƙadiyar a Dr. Idris, a nan kake ganin kowaye ni, ƙila iya nan gurin ka sani, a iya nan gurin wala Allah ka sani, shi yasa ya zamanto cewa har kake ganin cewa mu ba mu da alaƙa da ilimi da sauransu. To abinda ya faru kenan. To shine sai shi wannan Alkanawin kawai saboda wannan abin da na yi, sai hasada shi sai ta tashi, sai je ɗauko maganganu wanda zan sa muku maganganun ku sake ji, sannan in yi jawabai, ba wani dogon bayani zan yi a kai ba. Shine ya zo ya ci mutunci na ɗinnan, ya faffaɗi maganganu, ya ci mutunci na. Amma bari ku ji bayanan da shi Alkanawi ya yi kafin in dinga katsewa ina yi. Ba wani dogon bayani zan yi akan kadiyar shi ba, saboda ba ilimi ya tattauna ba, kamar abin da ya faɗa zagi ne kawai da cin mutunci kawai ya zo ya tafi, kai ka ce na tare mushi wani abu.
Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Ƴan uwa, a gurguje wani ɗan tsokaci nake da shi dangane da wani abu wanda ya faru. Haka Allah ya kaddara, haka Allah ya tsara. Duk dabaran mai dabara, duk wayan mai wayo, in dai Allah zai zartar da wani al'amari, to hankalinsa ko tunaninsa ko tsarinsa ba da shi Allah ke amfani ba. Allah yana amfani ne da abin da shi Allah ya ga dama, kuma ba a tambayarsa don me yasa yi abu kaza. Akwai wani bidiyo da ya fita na
Yanzu kun ji bayanin shi malam jama'a. Shine kullum aka zo ana magana ta ilimi, aka zo ana magana sai dinga cewa mutane jahilai, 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 jahilai. Amma saboda tsabar son zuciyar shi, kai ka ce Alkanawi ya yi rayuwa da sahabbai, ko kuma shi yakan iya akan yakan yana da wani isnadi da ake ɗaukan addini a tattare da shi. Yanzu ka duba, wai wani abu ne wanda Allah ya kaddara ya tsara, abinda Allah ya kaddara kuma Allah ya tsara, kuma Allah subhanahu wataala duk abin da ya kaddara kaza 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 kaza. To saboda haka yanzu abin da nake so in tambayi Alkanawi a nan gurin shine, shin mummunan abu, mummunar kaddara, abin da ya zamanto cewa ba ta da kyau, ana danganta shi ga Allah subhanahu wataala? Allah ya riga da ya tsara kowa ya bi hanya ta ƙwarai. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya nuna mana hanya ta ƙwarai, ya nuna mana hanya mara kyau, kuma manzon sallallahu ya nuna mana cewa mu bi hanya mai kyau. To sai ya zamanto cewa ku kuka zaɓi hanya ta ha'inci, ta san zuciya, ta cutar da wani, sannan kuma kana ƙaddara shi akan haka Allah ya ƙaddara kuma haka Allah ya tsara. Muna da buƙatar ka mana sharhi da ƙarin bayani akan wannan bayanin, domin kai ne ko da yaushe in ka tashi kakan ce ma mutane jahilai, ba su san me suke yi ba, ba su da alaƙa da ilimi.
Ɗaya daga cikin malamanmu kuma jajirtacce wanda ya yi shekaru yana koyar da al'umma a nan garin Kano, shine Sheikh Muhammad bin Usman, wanda tun muna yara, tun ma kafin mu fahimci sunna, muka san yadda malam yake jajircewa gurin koyar da al'umma. To akwai wani bidiyo nasa wanda ya fita haka, kuma za ka ga wa'insu suna ta zuwa suna sharhi. Wato akwai wa'inda daman ba su da alaƙa da karatu, wa'insu ne kawai saboda
Ka san shi ko san shi da yake jaki ne. Wallahi ni tunda Allah ya halice ni ban taba ganin dabban ɗalibin ilimi kamar Alkanawi ba.
In ya zo za ka ga ya fara magana, yana fara magana kai za ka ɗauka mai hankali ne, amma lokacin da zai kubce ya shiga cikin tashancin shi ba za ka sani ba. Ka faɗa fa wannan malamin malami ne wanda ya ƙarar da shekarunsa wajen karantar da al'umma kaza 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 kaza. Akwai wani bidiyon shi da ya fita. Akwai wani bidiyon shi da ya fita. Kai ka faɗa. Saboda har wasu sun ɗauka suna ta sharhi. Har wasu sun ɗauka suna ta sharhi. Ku ci gaba da jin shi.
San zuciyarsu da biyan buƙatarsu suka ƙaƙabo mana su cikin tafiyar sunna, amma wallahi ba su da alaƙa da karatu, jahili na matsala zai da yake ko topic din suna tattaunawa. Hasila ilmi ɗalibi ba su da alaƙa da karatu. Yana koyar da al'umma a nan garin Kano shine Sheikh Muhammad bin Usman, wanda tun muna yara, tun ma kafin mu fahimci sunna, muka san yadda malam yake jajircewa a gurin koyar da al'umma. To akwai wani bidiyo nasa wanda ya fita haka, kuma za ka ga wa'insu suna ta zuwa suna sharhi. Wato akwai wa'inda daman ba su da alaƙa da karatu, wa'insu ne kawai saboda son zuciyarsu da biyan buƙatarsu suka ƙaƙabo mana su cikin tafiyar sunna, amma wallahi ba su da alaƙa da karatu, jahilai ne kinnai.
Kaji akwai wasu mutane wanda suka ƙaƙaba musu su. Ka faɗi, ai ya kamata ka ce to maganganun nan da aka faɗa duka maganganu ne na ƙarya, maganganu ne na son zuciya, bai kamata a ce an yi wannan maganganun ba. Duk cikin maganganun da ne ba magana guda ɗaya ne ƙaryata. Amma yana magana cewa saboda yana so ya fake da wani abu, ya idda wani abu. Akwai wasu wanda suka ƙaƙaba mana su, ya riƙe yana faɗan wannan abu, bi wana yana so ya ce Dr. Idris, wato mu Dr. Idris ya jawo mu cikin wato da a wasu sunna ba mu da alaƙa da karatu. Wallahi ko a mustawa ta kwali na fi Alkanawi kwali. Ka kuma je ka bincika ka ji. Domin duk wanda yake da karatu, yake da kwalin da yake sama da digiri, ya fi ƙarfin ka ce masa jahili. Kai ko wallahi tallahi kwalinka kwata-kwata bata wuce, bai wuce matakin digiri ba. A Ibadan ya je yayi digiri. Ka zo ka faɗa da ina da ina ne ka je ka yi karatu, mu ma mu zo mu bayyana maka da inda muka je muka yi karatu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na in ka dawo shahada ta kwali, wallahi na fi Alkanawi kwali. Mustawan mu ba ɗaya ba ne da shi a mataki ma na zamani ma na karatu na kwali, ba ma ɗaya ba ne ma. Saboda haka wanda ko ya fika, tunda ba zuwa yake aje a siya ba, wanda ya fika takarda ta karatu, ai baka yi saka ce mai jahili ba, baka yi saka ce mashi jahili ba. To amma kamar inda nake gaya muku cewa shi kullum a kowa jahilai ne, kowa jahilai ne ci a wurin shi, shi kaɗai ne mai ilimi.
Na ga sun fara ɗauko topic ɗin suna tattaunawa, wanda duk ɗalibi wanda ya san abin da yake, duk ɗalibi wanda ya san abin da yake ko yana da hasila ilmiya da in ana tattauna matsala zai sa baki, to ba zai ɗau wannan a matsayin topic ba, ba zai ɗau wannan a matsayin topic ba. Tabbas in ka kalli surar abin, duk da cewa ko ka iya cewa abubuwa ne wanda aka ta yin su wanda ba su bayyana ba sai da malam ya bayyana, kuma bisa adalci haka baka da ikon ka zo ka yanke wani hukunci sai ka ji ta kowane ɓangare, sai ka ji ta kowane ɓangare.
Yanzu jama'a kun ji bayani da na muku. Duk wani bayanan da aka yi, mun ji ɓangaren shi malam, mun ji malam ya yi maganganu da dama tun kafin wannan ranar malam yake kuncino magana. Sannan bayan ya kammala wannan maganganun a hutuba, su ma suka fito suka yi nasu bayanin, magana mai tsayi. Kaga shi kenan mun haɗa maganganun guda biyu, ba kai ba ne dabba da zai zamanto cewa kawai zaka taking side. Yanzu ga maluma nan, saboda a ciki an faɗi wasu maluma wanda kullum shi so yake faranta musu rai, amma kuma an faɗi kuskuren da suka yi. Sauraka a maimakon ya fito ƙarara ya nuna cewa wannan maluma yake ba kariya, ya gagara.
Shi kullum sai ya nuna cewa sai ya kare wa'annan malaman, su kuma ba su san ma suke ba, saboda ba sa irin wannan ɗan tashan, ba sa mu'amala da shi. Ka je ka ga duk wanda za ka same shi suna zagaye da wa'annan malaman, wallahi ba ka samu wanda yake jaki wanda ba shi da mustakbali kamar wannan Alkanawin ba. Kawai su sun mayar da shi wawa ne kawai. In ya fito ya kafa kyamara ya zazzagi mutane, sai a kira shi ta ƙarƙashin ƙasa, ai yayi daidai kaza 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 kaza, shi kuma yayi munna. Shine har zaka je yana cewa wai ai an kira shi ta ƙarƙashin ƙasa. Dabba duk Kano zaka samu wani ɗalibi ne kake jin shi a cikin Kano yana wautar da wannan jakin yake. Wani ɗalibi ne zaka ga zaka je yana wautar da Alkanawi yake na jaki. To dole ya zamanto cewa mu ba zai zamanto cewa ya ƙaunace mu ba kwata-kwata. Alkanawi ba zai taɓa ƙaunatar mu ba, saboda menene? Yana ci da addini ta ƙarƙashin ƙasa. Mun fito mun haska ma mutane cewa fa abun nan da Alkanawi yake fa ba fa karantarwa bane fa, ba fa karantarwa bane fa. Babu wani magabaci da yake irin wannan tsarin karantarwar da yake yi fa, babu wannan tsarin fa. To saboda haka tunda mun riga da mun gaya ma duniya masu bashi kuɗi ta ƙarƙashin ƙasa, mun nuna musu damfara yake yi, ɗan damfara ne. To wannan shine hankalin shi ya tashi, shine yake ta neman hanya da yake ganin cewa sai ya cutar da mu, sai ya ɓata mana suna. Ku ci gaba da jin shi.
Duk da cewa in ka duba ka ga yanda malamin
Kun ji, duk da cewa
ya jajirce gurin gina wannan unguwar,
kun ji,
gurin koyarwa a wannan masallaci,
amma duk da haka bai kamata a ce an fitar da abubuwa an ba shi kariya ba.
Ka gani, to tabbas wanda ya wannan aiki na alkhairi shekaru, tabbas ko da wani abu yayi ko aka samu na matsala daga gurinsa, to ya kamata a dubi wannan alkhairin. Wannan in ka kalli surar abu. Amma
To mu sura muka kalla dabba, mu sura muka kalla, mu mun duba irin jajircewar shi da ƙoƙarin shi ne, saboda haka bai kamata a ce an masa irin wannan mun kama baki mun yi shiru ba. Abinda muka kalla kenan, jaki wawa dabba. Wallahi ina mamaki, ko da yake shi wannan dabban ya ce shi ba, ya ce fa shi a Kano fa duk Kano babu malamin shi fa, shi a hannun Yarbawa ya karatu, shi yasa ba shi da mafaɗa, saboda ba shi da aikin yi, shi yasa ka ga shi buni buni ya kafa kyamara, buni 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 buni, saboda nan ne yake samu yake ci yake sha, nan ne yake samu yake ci yake sha, shi yasa buni buni zaka same shi ya kafa kyamara ya zo yana zagin mutane, ba shi da wani aiki. Amma inda cewa wannan da kake kallo yana da mafaɗa, irin abubuwan da yake yi, irin rashin kunyan da ya dinga ma Dr. Idris, wallahi inda yana da mafaɗa da bai yi wannan abun ba. To so haka shi Dr. Idris zaka iya baza shi ya ƙyale sa, ya ƙyale ka, amma ni na rantse da Allah in ka min, wallahi na maka rantsuwa da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka fito kai karara ka taɓa mutunci na, wallahi ba zan ƙyale ka ba. Wallahi ba zan ƙyale ka ba, har kanan wallahi zan zo in ɗauki tsari na shari'a, wallahi tallahi sai na yi maganin ka, yana nuna maka cewa kai ƙaramin ɗanci da addini ne, dabba kawai.
Duk da haka wannan ba dama ba ce aka baka, ko ba dama ba ce ka samu da za ka zo ka sa kyamara ya koma topic na tattauna. Wannan karatun jahilai ne.
Kaji.
Jahili shi ke sa kyamara ya yi ta'aliki, kuma abin da zai baka mamaki ma, daga cikin jahilan da na ga sun fara tsoma baki a ciki fa, su fa ba ma 'yan Kano ba ne ma, ba ma 'yan Kano ba ne.
Kaji, daga cikin jahilan da ya ga sun fara tsoma baki ba ma 'yan Kano ba ne, kaji, akan alƙamari na addini. To wayannan fa su ne fa suke haifar da matsaloli fa a Kano fa. Kana kaji wai yana maganin cewa mutane jahilai, amma bai san meye abin da ake ke alaka ake magana akan kabilanci ba. Ni kuma gashi nan duk 'yan kanan da ake lissafawa, duk wani abubuwa da za a yi in ba abin hauka ba ba a saka ciki. Duk abin da za a yi na hankali in dai a Kano ne zaka ga na hankali, to wallahi ba za ka ga Alkanawi ba. Shi ba shi da aiki kawai illa ya je gidan Dr. Sani, ya je dan maki a jikin Dr. Sani ko ya yi hoto, sai ya zo ya sa irin shi fa gashi nan fa, a wannan shi ma Dr. Sani ya san shi. Shikenan.
Ire-iren waɗannan abubuwan shine abin da shi wannan yaron ya ƙware a kai. Kuma kun san burin Alkanawi da kuke kallo a duniya, Alkanawi ba shi da buri a duniya, a duniya ba shi da buri da ya wuce hau kujerar da ta sani. Duk duniya, duk duniya ba shi da buri. Kuma wannan kujerar da kake kallo har ka mutu ba za ka hauta ba, in dai da wannan muguwar ɗabi'ar taka ce, wallahi har ka mutu ba za ka hau wannan kujerar ba. Wannan ɗabi'ar taka dai ta hassada, ta mugun hali, ta muguwar ɗabi'a, ta rashin kunya, wallahi har ka mutu ba za ka hau wannan kujerar ba. Ya sanya ce ma mutane ba su san wato harka ta ilimi ba. Duk wani abu sai ka same shi cewa iya sa baki. Yanzu ka duba, barin baku misali, barin baku misali. Yana cewa ana sa abu, yanzu abubuwan da yake faruwa a Bauchi, shi dan Bauchi ne yake sa abubuwa yake faruwa. Yanzu rashin kunya da ya dinga ma Dr. Idris, shi yana Kano, da yake matsiyaci ne ba shi da kunya. In ka san me za in za ka faɗa, ba ka san me za a gaya maka ba. Shi dan Kano ne, ai dan Bauchi ne. Wato barin gaya muku ko, wallahi wallahi aga Alkanawi ba ƙaramin iblisi ba ne. Akwai lokacin fa da yake gaya mun fa, lokacin da muka haɗa wajen Dr. Idris ne, na kawo mishi irin matsaloli akan irin wannan yanayin da awa, har da shi nake magana, amma ina isar mishi da saƙo ne ta ƙarƙashin ƙasa. Nake ce mishi irin wannan da'awar da kuke da Malam Asadus Sunnah yake yi, na ce wannan da'awa ce fa wadda take kuskure ce fa, tana haifar da ita ce take kwakwako yan bidi'a, take fito da su sarari a san su. Na bashi misali, nake ce mishi yanzu kun kaga a Jos muna da wani malami da ake ce mishi Malam Harisu, yana irin ɓaramɓara ma a harkar ɗarika. Na ce amma wallahi mu ma a Jos ma ba kowa ba ne ya san shi, mu ma a Jos ba kowa ba ne ya san shi. Sannan kuma in ka cire iya Jos ɗin, babu inda aka riga da aka san shi. Na ce amma sanda Asadus Sunnah ya sa aka nemo mishi clip ɗin shi na irin waɗannan abubuwan da ya faɗa, wanda inda an bari ba a zo an ya ɗaura a shafin shi ba, da a iya 'yan tsukukun gurin shi ne za su sani, amma ya je ɗauko ya sa shi a kan shafin shi. Wannan ɗaura shi akan wannan shafin sai ya zamanto an san shi cewa ma mana da irin irin. Na ce to irin waɗannan a dinga ɗebo 'yan bidi'a su je su yi ɓaran ma, ku ɗauko su ku zo ku sa su akan shafi kuna yin wai musu raddi. Na ce wannan ƙara haifar da su ne da kuma ƙara wato bayyana su, mutane su san su, 'yan uwansu su san su. Shi da ma Ahlus Sunna me zai kai shi je kalli wannan abubuwa? Amma kuna fito ma sauran 'yan uwansu ne cewa ga wasu mutanen su je su binciko su, su ƙara sanin su waye. Na ce yanzu kamar wayannan yaran guda uku na Bauchi, wa ya san su? Babu wanda ya san su. Amma dalilin da yasa aka san su shine dalilin wannan muƙabalar da aka dinga yi a shafin Sarki Zaki, aka dinga yin wannan, suka dinga zuwa ana yin wannan abun, aka dinga yin wannan abubuwan a wannan shafin Sarki Zaki. Wannan dalilin ya bayar da cewa aka san wa'annan yaran. Yanzu gashi sun zamanto ma mutane annoba. Kuma gashi har yau ba a samu wani wanda aka ce saboda jin wannan muƙabalar har ya zo ya tuba ya dawo sunna ba, babu. Sai bala'i da ya dinga haifarwa. Yau gashi abin ya zamanto damuwa. Wallahi jama'a, abin da Asadu wannan munafikin ya gaya mu, kun ga dai ga bayanin na faɗa, ni na faɗa bayyana jama'a. Wallahi ya ce mun su Asadus Sunnah akwai shafuka da suke ƙirƙirowa, shafuka da suke ƙirƙirowa suke yaɗa shubuhohi, sannan kuma daga baya su zo su ce su za su warware. Ya ce min ya yi yunƙuri da ya yi masa raddi, amma wai kash, ya riga da ya cuci kanshi da ya ce wai shi ɗalibin Asadus Sunnah ne. Wannan abun ya cutar da shi. Dalilin da yasa ya ce shi ɗalibin Asadus Sunnah, wallahi abun ya cutar da shi, har yanzu yana damun shi. Wannan fa shine Alkanawi ba. Sannan kuma banda wannan maganganun da ya faɗa, wallahi ba ni kaɗai ya faɗa ba a gurin. In ya musa zan kawo mutanen da ya faɗi wannan maganganun a gurin shi, a gurin su. Shi yasa yanzu zaka samu cewa iblisi, zaka ga cewa ba wani shiri suke ba da shi Asadus Sunnah, saboda menene? Ya san irin zagon ƙasan da ya zamanto cewa yake mushi.
Kwanan baya bai zagi wancan asalin Islam na Bauchi na Abuja ba, bai zage shi ba, bai ci mutuncin shi ba. Wannan bin Muhammad din bai ci mutuncin shi ba, bai fito ya zazzage shi ba. Kwanan baya bai fito ya zazzage wannan ba, yana cewa inna alhamdulillah, bai fito ya zazzage shi akan wannan kadiyar ba. Yanzu ko ne ne san tilinin nan kasan nan bai ci mutuncin bai ma wannan malamin rashin kunya Malam Ibrahim Khalil. Sannan lokacin da wannan bawan Allah yake jin karatun Dr. Idris, wannan Dr. Husaini dan Libyan nan, ku duba irin cin mutuncin da ya masa lokacin da Dr. Husaini ya fito, saboda yana jin abubuwa na Dr. Idris ya gamsu cewa eh, sunna ita ce gaskiya, ana karantarwa ba ɓoye-ɓoye. Dr. Husaini ya gamsu cewa fa sunna zai, ya fito ya bayyana ƙarara cewa shi sunnar kawai ya dawo sunna zai yi. Wannan munafikin Alkanawin haka ya fito, saboda munafiki ne mahasadi, wallahi haka ya fito. Clip ɗin gashi nan yana yawo a ko'ina, ya ce ai Dr. Husaini ƙarya yake yi, dama ahalus sunna ne kawai, ya ɓuye ne kawai, ya ɓuye ne kawai, ya ɓuye ne kawai. Wai ya fito yake cewa wai ya dawo sunna, wai dama asalin shi ahalus sunna ne, dama can asalin shi asalin sunna ne. Akwai wannan Bagarawa wanda ɗan baiwa ne. Malamai, duk malami da ya san me yake a matsayin shi na malami, an san, sun san za ka in ka ga Bagarawan nan, duk hasada ka sai ka san cewa Bagarawan nan yayi karatu kuma ɗan baiwa ne. Amma wannan matsiyacin Alkanawi mahasadi, sanda ya fito ya soki Bagarawan, ya ce wai wannan abin da Bagarawan yake yi, wai ɗalibansa suna yi. Ɗalibai, zo ka nuna mana ɗalibin naka, zo ka nuna mana waye ɗalibin da ya zamanto cewa kake da shi, wa ka karantar, zo ka gaya mana waye wannan ɗalibin naka. Ya zo ya ce Bagarawan nan ai ɗan bidi'a ne, yana fakewa da sunna, ya je ya binciki wasu mutane sun gaya masa cewa ai ɗan bidi'a ne, wai gashi na har a kujerar su Dr. Sani, kujerar da yake so ya hau, wai gashi har a kujerar su Dr. Sani ana ɗaura shi, wallahi shi kaza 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 kaza, yana baƙin ciki shi ba a taɓa ɗaura shi akan kujerar ba, gashi kuma yana ta ba su kariya, yana ta ba su kariya, amma kuma gashi har yau ɗin nan ba su ma san yana yi ba. Yayi yayi sai ya hau kan wannan kujerar. To wai wannan ne wai kaje yake ce wa mutane ba su da alaƙa da ilimi. So haka ni dan ka fito ka zage ni, waye baka zaga ba? Ka zagi manyan malamai ma, malaman ma da ake ganin kana ba su kariya a kanan masu ma ka zo ka zage su. Kowa kai jahili ne a idan ka, kai ne mai ilimi, kai kuma ilimin naka da kake da shi ba mu wani abin da ka amfanar da shi ba. Ba za ka taɓa ganin cewa Alkanawi ya zo ya sa maka littafi ya fara karantawa ba, ko ya fara sai dai ka gane kawai karatu ne na bogi, zai zo ya yi dip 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 ya tafi, daga nan ya watsar kenan. Shi ya fi gane cewa cuwa-cuwa kawai a cikin harkar karantarwa.
Wallahi ba ma 'yan Kano ba ne.
Naji.
Wato su ire-iren su irin wannan wawaye da wa'yansu suka kakaba mana a tafiyar suna, wa'yansu jahilai. Ba ka ganin su a topic wanda ake buɗe littafi a karanta, ko ka gansu wanda sukan iya yi kwatin ɗin aya ko hadisi.
To kaga kai kun ji abin da ya faɗa. Kun ga wannan duk ba hasada ba ce? Ba a ganin su a topic wanda ake buɗe littafi a karanta. Bi ma'ana shi wannan uslubin da yake so a yi, uslubin da yanzu yake so da shi yake so wasu masu irin wannan uslubin na tashanci, wanda kuma duk duniyar ilimi babu wani wanda yake da wannan uslubin nashi, wannan uslubin da yake yi duk duniya babu wani malami da yake wannan uslubin. In kuma akwai wannan uslubin a kawo mana shi. Mu mun daɗe muna inkarin wannan uslubin. Kai a malamanmu ne yanzu ɗin nan, gaya mun malami guda ɗaya yanzu dai duk wannan duk ƙoƙarin kare bid'an shi bai kai malam Lawan Triumph ba, amma ka taɓa ganin malam Lawan Triumph yana irin wannan abin da yake? Kuma wannan abin da yanzu kake ɗin nan, duk wanda ya ce zai fa zai iya fa.
Kawai ba wai kawai saboda abu ne wanda yake bashi da asali a addini, kuma abu ne na shirme, shi yasa kaga mutane ba su damu ba. Amma in ba haka ba, ka je ka nemo bidiyo, ka gama jin bidiyon, ka gama jin bidiyon, sannan kuma ka je ka nemo ka sa ko wani malami ka kira ka ce ya gaggaya maka hujjojin rashin wani abu, zai ce je ka duba littafi kaza, je ka duba littafi kaza. Shikenan aka gaggaya maka littafin, kawai ka zo ka ɗauko ka karanta, abinda ba gane ba malami ya ƙara gaya maka, ka zo ka kafa kyamara ka yi bayani. Akwai abin da ya wuce wannan? Shine ilimi, shine ilimi. Ka gaya mana a duk duniya su waye suka mayar da irin wannan harkar da kake da shi ne za a karantar da al'umma. Ka gaya ma da irin wannan karantarwar shi ne za a karantar da al'umma, shi ne za a fahimci waye Allah, za a fahimci addini. Ashe kenan inda duk malamai za su koma su karantar irin wannan karantarwar naka, ashe da mutane sun gama dilmiya, da mutane duk sun gama dilmiya. Saboda haka ba a samun su a cikin wannan abun. Yanzu ni zan iya ce maka duk ranar Juma'a, gobe ma muna da tafsiri tsakanin magriba da isha. Shi wannan ba karatu ba ne? Ka je ka bibiyi karatun, ka je ka bibiyi karatun in har cewa kana so ka gane cewa ana yi ko ba a yi. Duk ranar Juma'a muna karanta, muna yin tafsiri. Duk ranar Lahadi tsakanin magariba da isha ina karanta Umdatul Ahkam. Duk ranar Talata da asuba ina Riyadus Salihin. Duk ranar Alhamis da asuba ina Sifatu Salatun Nabi. Wayannan duka ka je ka duba shafi na, duka ka je ka kalla, ka je ka duba shafi na, zaka tabbatar da cewa ko ana karatu ko ba a karatu. Kuma ai ka iya nakadi, ka iya bibiya, ka je ka gano wani abu ka ce an yi ba kaza ba, to ka je ka bincika. Saboda ba a fito ana wannan dabbancin da ta cancin nan da kake ba. Saboda haka in dai ba za a bi wannan tsarin ka ba, ba za ma biyayya ba, to kowa ma ba daidai yake yi ba.
Mu kawai shikenan ahli sunna kawai an koro mana wa'insu jahilai, duk wani abu da ya kamata a tattauna da wanda bai kamata a tattauna ba da wanda ya kamata a sa kyamara, kawai shikenan mu so ake kullum a gan mu cikin hayaniya, kullum a gan mu cikin ruɗu. Kun zo kun lalata mana ma da'awa ta social media, kowane jahili, kowane wawa.
Kun ji ko? Kun ji bayanin shi ko? Wai mun zo mun lalata musu da'awa ta social media. Kaji su ne masu social media, su Alkanawi masu social media. Ka san shi dama da'awar shi a social media yake, da'awar Alkanawi a social media yake. Saboda haka yanzu kaga mun zo mun jagula, kaga magana ta fito, mun zo mun lalata musu da'awar su ta social media. Saboda mun fito mun gaya ma mutane Sani Unity, ba abin da Sani Unity yake yi sai ci da addini. Aka ce ka bayyana, yanzu ka gani nan ni da kake kallo na, ka zo Jos ka tambaya ka ce waye Abu Aisha, waye ne zai, za a gaya maka shine kaza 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 kaza. Sannan kuma za a gaya maka ina da makarantu ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, makarantu mallaki na, za a gaya maka in ka zo Jos. Wannan shine harka ta makarantar. Sannan kuma muna karantar da al'umma, kuma muna da makarantu da muke samu, muke sana'a, muke samun abincin da zamu ci. Amma kai ka fito ka gaya mana me sana'ar ka Alkanawi, fito ka gaya mana ka ce ni kuma ga sana'a ta kaza kaza kaza. Baka da sana'a fa, sai dai kawai ka zo ka kafa kyamara, a turo maka kuɗin data daga Ghana, a turo maka daga Chadi, a turo maka daga Niger. Saboda rashin aikin yi yau ma in ka gama gajiya sai ka koma Ghana. Yanzu tun da ka je ka kunno fituna a Ghana, yanzu ka gagara koma. Tun da aka zo aka bayyana ma mutane shikenan. Tun da aka zo aka bayyana ma mutane cewa fa shi wannan Sani Alkanawin da kuke kallo dan ci da addini ne fa. An ce an ba shi shawara ko kwanan baya ma wannan bawan Allah ya ba shi shawara, ya gaya masa cewa in za ka yi ci da addininka Alkanawi, in za ka yi ci da addininka, ka yi iya ƙoƙari kawai ka je ka yi rijista. Yanzu ni ina da NGO ƙarƙashin makarantata, galibin abubuwan da muke yi duka ni nake yi. Duk wasu tallafe-tallafe mu muke yi, ba wai zuwa muke mu je mu ce ma mutane ku kawo kuɗi ku zo ku yi kaza ba ku yi kaza. A harkar da muke ne muke ɗaukar nauyin kuma abin muke yi wa'annan abubuwan da sauransu. To kai baka da sana'a, kai baka da sana'a fa, baka da wata takamammiyar sana'a, sai dai kawai ka dinga yaudarar mutane. Yau ka je ka zauna a bakin Mai shushe na, wai kai shushe na ne kaza, baka da sana'a. To mu ba mu zo mun ce cewa kun lalata da'awar sunna ba, domin wata sunna zaka zo ka yi baka da tarbiyya, baka da sana'a, me zaka gaya ma mutane? Da zaran wani alhaji ya zo ya baka kuɗi shikenan. A irin wannan wawancin ne Sarki Zaki ya je yaudare ka, ya je biya maka sadakin aure, ya zo ya saka a gaba. Yan bidi'an da ka zo kake zagin su, kake cewa yan bidi'a kaza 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 kaza. Dan bidi'an da yake asalin haɗa fitina a social media shi ya biya maka sadakin aurenka. Wannan ba abun kunya ba ne, yanzu kai ba abun kunya ba ne a zo ana faɗan cewa wai ɗan bidi'a ne ya biya maka sadakin aure. Kai yanzu kana da kunya irin inda kake jin wai kai ahlus sunna ne kake jinjinawa, a ce ɗan bidi'a ne ya biya maka sadakin aure. Eh, ku ci gaba da jin shi ne.
Sai ya kafa kyamara ya ta surutu da abu na ilimi da wanda ba na ilimi ba. Yanzu in ba wawa ba, waye zai zo ya sa topic cewa wai ko a yi wa malam adalci ko ba a yi wa malam adalci ba? Wala an banda wawa ba mai iya yin wannan abu. In banda jahili wanda bai san abin da ake tattaunawa ba, shine komai yake zuwa ya sa kyamara ya tattauna, ba mai sa topic akan wannan abu. In ma akwai matsalar, in dai ba da kiki ba, in ma akwai matsalar, shikenan kawai zuwa za ka yi ka ci gaba da yaɗa ta. Wannan shine ma mafita.
Yanzu wannan fa ku ji fa wannan jakin abin da yake faɗa cewa wai komai ka zo ka sa kyamara. Kwanan baya fa, kar ku manta fa, kwanan baya fa cewa yi fa wai zai tattauna akan larabcin Dr. Idris. Wannan dabban yaron haka ya faɗa fa, ya rubuta wai zai tattauna akan larabcin Dr. Idris. Ai wallahi in ana maganan wanda komai sai ya zo ya sa kyamara ya tattauna da abin da bai kamata a tattauna ba da abin da ya kamata, to in aka same ka an rufe ƙofa. Kai ne komai komai sai ka fito da shi ka tattauna shi, komai sai ka fito da shi. Ni na nake da lokacin wannan shirman ma, wallahi ban da lokacin wannan shirman. Sannan kuma shi topic din shi akwai wani abu ne dama da aka tsara cewa wanda ka kawo mana littafi da yake magana akan topics ɗin abubuwan da ya kamata a tattauna, ka kawo mana wannan littafin so da sai mu gane, kaga sai mu karanta don ya zamanto cewa mun kiyaye. Ka kawo mana wannan littafin. Har yanzu ba a cin mutunci na da yake fa bai ja aya ba balantana hadisi.
Dan shine mafita. Bidiyonka da sa kyamararka da yin surutanka me zai ƙara in ba ya ƙara tayar da waje, ya ƙara sanya hayaniya cikin al'amari ba? Shikenan mu ba za mu waye ba, an ƙaƙaba mana wawaye jahilai waɗanda ba su ma san inda sunna ma ta dosa ba.
An ƙaƙaba musu. Yanzu da zaka tambaye shi yanzu, ni yanzu na gagara gane shi Alkanawi a cikin ahlus sunna shi yana wani ɓangare ne. Sannan kuma na gagara gane wani abubuwa ne wanda ya zama cewa Alkanawi wani aiki ya ma sunna. Ni har yau na gagara gane wani aiki Alkanawi ya ma sunna, wallahi na gagara ganewa. Shi yasa kawai da kake kallo, ni kallon shi kawai nake, ina kuma tausaya masa, domin kun ga wannan dabbancin da yake ba yanzu ba ne zai gane illar shi. Wallahi ba yanzu ba ne zai gane illar shi. Ba ka ji yanzu yana magana wayan lalata musu da a wata social media ba. Yanzu ka je ka zo na zo nan cin mutuncin da ya mun ɗin nan sofa yanzu nan da kake kallo, mutane da suka sharing ba su wuce mutum 50 ba, wanda da mutumin da ake ganin kamar Allah ya sa a gaba sai ga mutum 500, 600 suna bibiyan al'amurorin shi, suna sharing saboda al'umma su amfana. Amma da suka gane ɗan damfara ne sun fita daga sha'anin shi. Yanzu Alkanawi sai zo ya kafa kyamara, daga lokacin da zai fara hayanai shi har ya rufe bai fi mutum 25 ba, an shafe mishi tarihi. Ka kuma je ka duba ka gani, in ya zo ya kafa kyamarar nan, musamman in yana so ya magana akan Dr. Idris, tun daga farkon kyamara har ƙarshe ba abin da ake illa la'antarsa, ya jawo ma iyayen shi zagi, ya ja ma uwarsa zagi, ya ja ma uban shi zagi, ya ja ma duk wanda ya sani. Yanzu wannan mai mugun halin da kake kallo, duk wanda suke kusa da shi suke mu'amala da shi, wallahi tallahi duk sun fita daga cikin sha'anin shi, ba mutum ɗaya da yake mu'amala da shi, saboda su ma ya raina su, yana ganin cewa duk ba masu karatu ba ne, shi kaɗai ne mai karatu. Ku ci gaba da jin shi ne.
Yi wa raddi ba. Jahili ne kai, kinni wawa ne kai. Kai ba wata matsala kake ɗaukowa ka tattauna ba. Kawai tsantsan tsagwaron jahili ne kai. Kawai kun lallata mana tafiyar sunna wa'ansu.
Kaji wai ba wai mu ba yan bidiya muke ma raddi ba. Mu ba yan bidiya muke ma raddi ba. Saboda ka tunda ba bana ma yan bidiya raddi, to shikenan. Ai ni na ko wuce ka ce mun ni ba irin wannan raddin naka na jahilci nake yi ba. Ba irin wannan abun nake yi naka na jakanci, na jahilci, mu ba irin wannan muke yi ba. Wallahi ba ma yin irin wannan abu. Mu mun ɗauka cewa kawai a zo a karantar da al'umma, in munasaba ta zo a buce. Amma kai baka da aiki, kullum sai dai ka je ka ɗauko wannan uslubin da ya zama cewa kake, a ina ka samo shi? A ina ka samo wannan uslubin? Ka ji ba wai yanzu wannan ma ya zamanto in dai ba za ka yi wannan wautar da yake yi ba, to shikenan. To wanda ma suke yin irin wannan wautar da yake yi, su ma bai ƙyale su ba. Shi dai baya so da ya kawai wani ya dashashe shi. A shi baya so har ma wani ya taso a ce wannan ma shi ma wani ne. A shi bai yadda ba, bai yadda ba.
Malama sun kakaba ku saboda biyan buƙatar su na son zuciya, tunda kuma 'yan tasha ne, su kuma suna son wanda yake tashanci, suna son wawaye. Yanzu wannan topic ne na tattaunawa? Dan Allah, yanzu wannan topic ne na tattaunawa?
Haji Alkarami ne yake ce wasu 'yan tasha.
Harkar da'awa daman ai haka ai ya gada. Mu karan kanmu inda za mu ce kila a harkar da'awa abinda ko ƴan uwanmu na da'awa suka yi mana mu ma za mu ringa kawo shi nan, wallahi da mun daina ma raddin ma ga 'yan bid'a.
Kaji, kaji. Kaga a nan gurin fa wani sako yake isar ma ƴan uwan shi wanda suke da'awa tare. Wannan yanzu wani sako ne, akwai wanda yake isar ma saƙon, akwai wanda yake isar ma saƙon.
Da mun daina yin raddin ga 'yan bid'a, da mun daina raddin ga shirka, dan wannan kaɗai ya ishe mu ya zamanto abin tattaunawa. Wallahi wannan da ya ishe mu kaɗai abin tattaunawa. Amma me mun san hanyar haka take, haka ta gada, kuma ana yi ne Allah yana ƙara ɗaukaka mu, ana yi ne Allah yana ƙara ka ci gaba. Kawai sai mu zo mu ka social media, a zo wancan wawaye ya sa kyamara da kiki jahili, kai da ma ba ma dan ma Kano ba, baka san inda sunnan ma ta dosa ba. Wallahi abin ya ɓata rai. Haba da Allah, wannan to matsala ce ma ta tattaunawa ma, in banda kai wawa ne kai soko jahili da kiki wanda baka san inda ma sunnan ma ta dosa ba, kai ba ɗalibin ilimi ba, kai ba ka da wani alaƙa da waɗansu malama masu hankali waɗanda suka san abin da ya kamata.
Kana kun ji dai duka wayannan fa ayoyi ne fa yake jawo fa da hadisai fa. Kai ba ɗan Kano ba, kai ba malami ba, kai ba ka da alaƙa da wasu manya-manyan malamai da suka sani. Kun ga duk shine maganganun nake gaya muku fa, abin da ya kware kenan. Ni kuma wallahi tallahi ina jin malaman da nake da alaƙa da su, manyan malaman Kano, wannan jahilin bashi da shi. Wannan jahilin, manyan malaman da nake da alaƙa da su a Kano, manyan maluma da nake da alaƙa da su a Kano, wallahi wannan jahilin bashi da shi. Wannan jahilin bashi da shi. Kaji kai ba ɗan Kano ba, gorin gari, gorin gari. Ai ni wallahi da ɗan Kano ne ma da tuntuni na bar Kano a irin wannan munafurcin da kuke kullawa a gurin. Da ɗan Kano ne da tuntuni na bar Kano, kuma hatta ɗan Kano ma ni tausaya musu nake yi.
Waɗanda suke da dattako ko waɗanda suke da karatu, karatu bi ma'anar kalima karatu, da har za a ce za ka ɗanɗano wani ƙanshin ilimi a wajensu.
A nan fa da kuke kallo fa wani sako yake isarwa fa. Nan ɗinnan da kake kallo, wanda muke tare da su, su ba masu karatu bi ma'ana karatu, wallahi wasu sako yake isar ma wasu. Kun san shi mujirimi ne.
A sai dai tawagar tashanci. Amma wannan abin tattaunawa ne a nan. Wallahi ko sanda malam yake wannan bayanin, wallahi summa tallahi ban ji daɗi ba, ban ji daɗi ba wallahi. Ko sanda malam yake wannan bayanin, wallahi ban ji daɗi ba. Haka.
Allah ya kaddara dole sai an yi. Amma sai ya zamanto topic, sai ya zamanto wani abu wanda za a tsaya ma a ringa tattaunawa ana sharhi. Kuma kai ba ɗan garin nan ba, kai ba da kai aka yi ba, kai baka san ma me ma aka yi ba. Kawai saboda a ƙara haɗa waje, kawai mu shi kenan kullum ahli sunna mu cikin hayaniya muke, cikin ruɗu muke, cikin tashanci ake. Wa'yansu wawaye da wa'yansu malama masu son zuciya suka ƙaƙabo su cikin tafiyar sunna, kawai sun sa su su ne malama, wanda kai ba ɗalibin ilimi ba fa, kai ba wani wanda kake da ido a karatu ba, kai ba wani wanda ka san ma abin da ai kake ba, kai ba ɗan garin ba, ba abin da ka sani a kai. Irin wannan wawaye sai muna ɗan yin bayani a kai. Wallahi in ba haka ba kana ji, wallahi sai su ɓata ma tafiyar sunnan ma.
Duk ayoyi ce fa tun da ya fara fa ko aya ɗaya bai ja fa.
Babu wata matsala da za ka gani kai ka zo ka zauna ka buɗe littafi kana karantawa, kawai sai dai ka zauna faɗi banza faɗi wofi. Ni na rasa ma yadda aka yi ma ya zama ɗalibin ilimi. Wallahi wanda nake magana a kansa ya taɓa zuwa har Kano, wallahi ina sanar nake zuwa saboda na san in na zo sai mun yi hoto da shi.
Saboda mu sana'ar mu shine hoto ba. Wannan kai ne wanda hoto ya zama to cewa ya dame ka. Kun ji wannan maganar da yake faɗa, ba zai ƙara su faɗa ku ji.
Ina kuma garin ma, saboda tuntuni in na dube shi na san wannan kawai dai wani son zuciya ne na wa'yansu, amma
Kun gane ko? Wato lokacin da na je Kano, za ku iya tuna lokacin da Afakalla ya yi gori, ya yi gori ma maganar abinci. Ya yi magana, ya yi gori akan maganar an zo Bauchi, an zo kai Kano, an ci balango, an yi waye, an yi waye, an yi waye. So haka lokacin da ya wannan gori goron, sai na ga cewa fitina tana neman ta tashi a tsakankanin ahlus sunna, kuma bai kamata ya zamanto cewa mu sa ido wannan abun ba. Duk da cewa na fahimci manufar Alkanawi a wannan lokacin, shi so yake yi iya wanda suka zo daga Kano a yi fitina, a yi abubuwan cin mutunci da sauransu. Shikenan sai maza maza kawai da na ga fitina tana tashi, sai na tafi Bauchi, na je na samu Afakalla, muka tattauna, na nuna mai kuskuren abin da ya bai yi daidai ba. Ya ce to babu damuwa. Ya muka fito muka yi bidiyo, ya ce wannan maganar ya wuce kuma ya janye, babu wannan maganar kaza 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 kaza. Sannan na tashi daga Kano na zo na taho daga Bauchi na tafi Kano, nan ma na je na same su. Wallahi da yake wannan matsiyaci ne, tun kafin in je ya gudu, saboda shi baya so a yi sasancin, baya so a yi sulhu. Na samu Malam Adam, na samu Malam Kakisu, muka zauna. Na ce don Allah mu samu mu yi bidiyo akan wannan abin cewa magana ya wuce. Malam Adam ya mun alƙawari, ya ce wallahi wallahi maganar nan ta riga da ta wuce, kuma ba zai sake maimaita wannan maganar ba. Duk da su Malam Kakisu suka daddanne shi, kuma magana ya riga da ya wuce, na ba kowa haƙuri, kuma na fito na yi bayani magana ta wuce. To shi wannan bai so a ce an kashe wannan fitinar ba, wai har yana cewa wai ai ba shi ba Malam Adam shi kaɗai ba ne wanda ya zamanto cewa aka zalunta, wai ba shi kaɗai ba ne aka cima mutunci. Saboda haka tunda ba shi kaɗai ba ne aka cima mutunci, ya za a yi in zo in samu Malam Adam in mishi kaza kaza da sauransu? Saboda ni na riga da na fahimci target ɗin Alkanawi dama tun a lokacin yake so ma Dr. Idris rashin kunya. Shi yasa sai na yi ƙoƙari in kashe fitinar abun. Wai shine wai na taɓa zuwa Kano, shi wannan wanda yake maganan ya taɓa zuwa Kano, wai har yana tafiya ina Alkanawi, ka ji shashasha.
Ba shi da alaƙa ma da karatu, ni na sani. To irin wannan a ganka ma da su ma illa ne ai. Wallahi ina kanan har tambaya yake ina Alkanawi. Ku kullum ba za ku ringa zuwa da sunna da abu na ci gaba ba, sai abu na hayaniya kullum. Kai ba ɗan garin ba, kai baka san me ya faru ba, kai ba wannan ba, kawai saboda kai wawa ne ka sa ya kyamara. To wannan shi ma ilimi ne.
A yanzu wannan abin da yake shine ilimi, shine sunna.
Wannan shi ma sunna ne.
Yasa wannan ɗan sharhin da nake kenan a kai. Shi yasa
Mun ji kaji shi ma wai sharhi yake, sharhi yake akan sharhin da muka yi.
idan abu ya samu na matsala, In ma da a ce mune yi wa ma tafiyar adalci, ba kowane wawa ne zai zo ya sa wai kyamara ya mai da shi topic ba.
Duk fa shi fa wannan fa shi ma fa topic ne fa.
Ya mai da shi topic. Kamata in matsala ta faru, to ta riga ta faru, wace hanya za a bi gurin ɗinke ta? Aikin hankali kenan. Wace hanya za a bi gurin gyara ta? Aikin hankali, aikin ilimi kenan. Ba aikin wawaye ba masu mayar da abun wani topic, saboda su ba su da hasila ilmiya, ba su da wani ido a karatu. Shi yasa matsala ta karatu su ba tasu bace. Irin wannan ta jahilci da hauka ita suke sawa a matsayin topic. To wannan abin tattaunawa ne, abu ne na tattauna da har zama a zo amma sa ma kyamara.
Yanzu da Allah jama'a, har yanzu fa babu aya fa, babu hadisi fa, shi ma ya ce sharhi yake, kamar inda ni na yi sharhi akan abu wancan akan maganar shi wancan, shi ma yanzu ya zo yana sharhi akan magana na ne, amma da cin mutunci. Ni kin ga da ne wanawa, ban ce ma wancan wawa ba, ban ce mashi jaki ba, ni dai na fi sharhi kuma na yi bayani na. To kaga inda shi mai hankali ne zai zo ya warware maganganu na, duk da ni ba ɗan Kano bane, amma babu maganar warwara a matsayina na ba ɗan Kano ba, babu warwara, babu komai, sai dai cin mutunci na kawai. Bari ku ji ma daga ƙarshe abubuwan da zai faɗa da sauransu.
Abinda dai kawai daƙiƙanci da wawanci. Kai ba ɗan Kanan ba, kai baka san me ya faru ba.
Duk maganganun da a wuri ɗaya yake ta zagawa.
Muƙaddara ma ɗan Kanan ne kai, wani mataki ka ɗauka tun da dai matsalar cikin tafiyar sunna ne, wani mataki ka ɗauka gurin daidaita al'amura? Allah ya yi gaskiya. Wa'annan suna daga cikin innal ladina wannan suna daga cikin innal ladina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladina amanu. In dai ba irin wa'annan ba, to wannan wani abu ma na ka zo ka sa kyamara ne ma kana ta wannan, kai ba a ba abin da ka sani a kai. Kullum mu shi kenan cikin hayaniya, cikin tafiyar sunna, kowane wawa sai ya tsoma baki, kowane jahili sai ya tsoma baki, da abu na ilimi da wanda ba na ilimi ba, sai ka zo ka tsoma baki. Kai ba ɗan garin nan ba, ba abin da ka sani a kai. Amma da yake wawa ne da kiki wanda baka san ma inda sunnan ma ta dosa ba, kawai ka zo ka sa wai kyamara wai za ka yi sharhi. Kishin sunnan muka fi mu, tunani muka fi ka, hankali muka fi ka mu. Ko ka kai mu kishin malaman sunnar, hankali muka fi ka mu. Mu ba wawaye ba ne. Mu in abu ya zo na matsala, to hanya muke bi wacce ta dace don a yi maganin matsalar, ba ƙara rura wutar fitina a yi muke ba, ba ƙara sanar da al'umma muke cewa ai abu kaza da baku sani ba to ya faru cikin tafiyar sunna. Ku kawai shi kenan kullum kun mayar da gidan sunna gidan hayaniya. Da 'yan bid'a ma saboda irin karatuttukan da irin su Malam Ahmad suke yi, al'ilmu zinatul fata, irin su ma.
Yanzu kun ga kuna ji ko kun san na gaya muku in daga wani abu ne sai ya dira ya shiga cikin wani abu, in ya ɗauko wani abu yana sai ya faɗa cikin wani abu. Wannan yanzu za ku ɗauka kamar ni kaɗai yake cewa mutunci, amma yana cin mutuncin mutane da yawa ne ba. Yanzu ku duba za ku gani a inda mutanen da yake ambatowa akwai wanda suka fi kusa da shi da wa'annan mutanen, amma saboda yana gaba da su, yana ya shirya ci musu mutunci, sai ya zamanto cewa baya mu'amala da su. Bari ku ji yanzu al'ilmu zinatul fata, irin daƙiƙancin da dabban nan yake shi yake yi. Malam Bashir, irin daƙiƙancin da wannan dabban yake yi shi yake yi. Wayannan duk nutsatsu ne masu ilimi, sun san me suke yi. Amma wannan dabba jakin, ai shi in ka kalle shi zaka ga cewa ba shi da wani magabaci a wannan iya shegin da yake.
Amma ku ji mutanen da yake ambatowa, ku tambaye shi ina sauran aminan shi da yake harkar da'awa, su me yasa bai ambato su ba? Da su wayannan da yake ambato wanda wayancan su waye suka fi kusa a gare shi?
Bashir Umar Argungu suke yi da saura-sauran malama suke yi.
Mun ji ko?
Za ka ji ana karatu ɗan bid'a ya bugo ya ce ya kai sati 2 yana sauraron karatu, wallahi ya gane biɗa ƙarya ce, ɓata ne sanadiyar karatun da yake ji. Amma yanzu tun daga bullowar waɗannan 'yan hayaniya 'yan tasha, yanzu fa ba wai batun wani ma ya fahimci sunna ma ba ake ba, batun kawai hayaniya ne da harziki a cikin, ba wani abu na ci gaba a cikin tafiyar sunna.
saboda duk an guji
Kullum cikin hayaniya ake, kullum cikin ruɗu ake, babu wani abu da mutum zai zo da shi na karatu ko a wannan ko ɗan biɗa ya fahimci sunna ta shi, ba fa wannan ba ake ba. Kullum cikin hayaniya ake, cikin ruɗu ake kullum. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Shi yasa
Jama'a, bari ku ji maganar da zai faɗa daga ƙarshe, bari ku ji.
Ɗan uwa masu irin wannan sharing kuma Ya kamata ko kuma ku ji tsoron Allah.
Kun ji sharing. Saboda shi ka san duk lokacin da ya zo zai yi karatu sai ya dinga roƙa da Allah, jama'a ku yi min sharing, jama'a ku min sharing, saboda zancen ya je duk inda ya kamata a ce ya je. To yanzu zaka samu ya je ya karatu kwata-kwata mutum 12, mutum uku, mutum takwas, mutum tara, ya gama samu 25. To yanzu ya ga wancan karatun ya zaga shi ne ke baƙin ciki, hankalin shi ke tashi. To ku ji abin da zai faɗa dai, har za ku ji wani zagi ma da zai har da sunnan ma.
Ba kowane wawa ake sharing ba. Idan ku ba ɗalibai ba ne, to ku ji tsoron Allah, ku je ku yi karatu. Ku san wawa, ku san jahili, ku san wanda yake ɗalibin ilimi. Ba kowane wawa ne ya zo ya sa kyamara wai za ku ringa sharing ɗin duk abin da yake cewa ba.
Wannan shawara ne ko umarni?
Wani har ya gama ba aya ba hadisi, surutu ne zalla. Ya gama wawancin sa wai ka zo ka yi sharing. Ko kawai kun ɗauka in mutum kawai ya tara gemu haka kawai gashi ɗan lukuti kawai shikenan malami ne. Haka ko kuka ɗauka, ko ana ku tunanin kenan.
Sai shi ya shi da gemu kuma shi ramamme ne. Ya sa ci da addini yana so ya yi kiwa.
Haka kuka ɗauka, ba haka ba ne. An ya kamata ma kai a matsayinka na mabiyin sunna ma.
Jama'a, Allah ya sa mu dace. Bari dan sa muku, bari dan ba ku dama ku dan yi tsokaci da Allah. Ga numba, waye zai rubuta mana ne? A rubuta mana 080 3116 8369, 08031168369. Da Allah mana a rubuta mana shi a ƙasa a dan yi tsokaci. Da Allah a rubuta mana 080 31168369. Duk wanda yake da tsokaci zai iya kira ya zo yi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam warahmatullah. Shek, an wuni lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah. Barka da sunana Ismail Nasir daga nan Abuja.
Masha Allah, Malam Ismail, ya Abuja?
Alhamdulillah.
Ya shirin festival ne?
Ai sun yi akan cewa sai sun yi, suna dai ta shirye-shirye, mu dai muna addu'a Allah ya wargaza shi.
To alhamdulillah, Allah ya datar da mu. Na Malam Ismail, ka ji tsokacin mu da muka yi akan a Sani Unity Alkanawi ko?
Na'am.
Wanda ya zamanto cewa
Abinda ya bani mamaki ya shek a wannan magana ta Alkanawi. A shi yanzu tambayar da muke so masa, dukkanin abubuwan da yake yin raddi a kai abu ne na inda yake rayuwa iya na 'yan Kano ne ko yana shiga wata jihar?
Yawwa, ka ji magana.
Idan ya shiga wata jiha kenan su waɗancan jihar za su ce dan me ya shigo cikin wannan magana, shi jihar ne?
Yawwa, wannan shine.
Gaskiya Alkanawi tsakani ga Allah yana da matsala ta ƙwaƙwalwa, wallahi tallahi yana da matsala ta ƙwaƙwalwa.
Wallahi ni ma iya abin da na fahimta kenan ba akan shi ba.
Sabida idan mai matsala ta ƙwaƙwalwa ba, kai in za ka yi abinka a social media kake gani, ba gabanka ake ba, ba na garin har na wata ƙasa na gane kana Tattaunawa a kai, har na Nijar kana tattaunawa a kai.
Sosai.
Yanzu su sai su ce garin su ne gaban ka akai. Wannan magana gaskiya ba malami ya kamata ya wannan magana ba.
Yawwa, me ya kai shi, me ya kaza, duka har wata ƙasa wallahi. Kwanan baya baka ji wani ya fito yana cewa ya je zai haɗa musu fitina a Ghana ba?
Na'am, to ai ba ma wannan ba ya shiga, wai shi da yake magana yanzu yana nan Najeriya, yana a Kano, za a iya matsala ta faru a Ghana. Ya ɗauko ta ya kawo ta ya zo yana tattaunawa, to shi ɗan Ghana ne misali.
Ka gani, wannan ya kamata ya kalli wannan abun. Wanda ya kamata ya kalli wannan abun. Na'am, salamu alaikum. Mala Hima.
Ya saka aiki.
Alhamdulillah.
Ya fama, ya haƙuri, kuma ya ijtihadi.
To alhamdulillah, Sheikh.
Ya shek, wallahi ina bibiyar ka, Allah ya amfana, Allah ya ƙarfafa gwiwar ka, kar Allah ya sa ka gajiya akan wannan abin da kake.
Amin, amin, amin dan uwa.
Yanzu ni a Kano nake, kuma wannan abin da ya faru wallahi addu'a muke ta yi maka tun topic ɗinka na farko da kace ka yi tafiya ɗin nan, ka fara magana a mota, da ka dawo gida ka zauna cikin dare kai already zancen da kai yana bibiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To wallahi malam, abin da kai ban ma faɗa ma suna ma, ban gabatar da kaina ba, a taƙaice ni a Kano nake, amma abin da kai na nan ne da Allah mutum ya she wallahi ka roki Allah, Allah ya biya ma bukatunka, Allah ya kare ka da masharanta yana sa alkawari akan wannan abin da.
Amin, amin.
Malamai kun ce mutum yana yake cewa da yake alkhairin na roki Allah.
Sosai, sosai, saboda gudun masharanta.
Yana eh.
Saboda gudun masharanta.
Wallahi ka yi addu'a, saboda wannan abin da kai wallahi yana ci min tuwa ƙwarya, habbaci na kasa. Wai a Kano wannan abin ya faru, wayannan manyan malaman da wannan yan matasan su Alkanawi masu kare social media, wai a ce ku kasa fitowa wai ku yi magana akan wannan matsalar ta bin Usman. An yaudari mutum shekara da shekaru yana koyarwa masallacinsa, an zo an ce mai za a gina mai wani, yanzu kuma bayan an gina wai an zo da Dr. Bashir da Imam Ahlus Sunna da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, wai a ce wai har tambaye shi suke yi, wai lokacin da mai kifi ya ce zai gina masallaci ya ce zai bashi masallaci. Kai wannan abun kunya, mu yara ma mu.
Wallahi malam, tambaya ta tozarci malam, to wallahi tambaya ta tozarci kamar wannan babban malam.
Tambaya ta tozarci, so suke su kashe shi bayan abin da ke damun shi, wai ku riƙa mai wannan tambayar, abun kunya.
Eh, wallahi, wallahi.
Abin da kai daidai ne, kuma saƙon nan ya je ko ina, shi sa ga wannan sakaran Alkanawin yana ta magana, yana ta damuwa, saƙon ya je ko ina kuma mun ji daɗi.
Alhamdulillah.
In akwai wani da zama na ga Dr. Jamil ya yi.
Ƙwarai.
To in akwai wani da za ka sake, dan Allah kar ka gajiya, wannan abin da kai yana da kyau. Sakon ya je ko ina. Duk makiyin abun malam. Duk makiyin abun zai ji zafi, amma wallahi mu dai mabiyan bin Usman, ina mai tabbatar maka za ka sha mamakin addu'a da ake ma.
Alhamdulillah.
Dan Allah ka ci gaba da yin wannan.
Ba ja da baya, ba ja da baya insha Allah.
Yawwa, sun fi tsoron midiya da abin da za ku riƙe da abin da za a yi masa a cikin ƙarƙashin ƙasa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ai yanzu kamar da ta samu rijiyar lemu, mu ba muna ɓata ilimin sa ba ne, malamin mu ne, muna saurara sa kuma muna san shi. Da Bashir Al'umar ne makocinsa ne, malamin mu ne, muna bibiyar sa, muna saurara sa. Shi kan shi Imamu Ahlus Sunna muna bibiyar sa kuma muna saurara sa. Amma ni da na ji an ce wai suna ciki, wai har ma wai aka tara suke ma bin Usman wannan tambayar, abun kunya, wanda kaddara a ce ɗaya daga cikin su ne wannan abun ya faru da shi, ya kake tunani?
Wallahi malam, wallahi malam, wallahi malam.
In ɗaya daga cikin su ne wannan abun ya faru, wallahi duniya ta za ta yi.
Sosai, sosai, sosai.
To bare shi da ma yana da tarihi bin Usman na wannan abubuwan da suke ta bibiyar shi da shi, kawai dai shi ba ɗan ƙungiya ba ne ba, duk wani abu da ya shafi ƙungiya ba ya yi, shi sa yanzu ake son a ture shi.
Allah zai saka mushi.
Wallahi dai malam, dan Allah dan annabi, bayan ka gama da wannan abun na Alkanawi, dan Allah gobe in ka huta, Ka ƙara ɗauko wani zancen bin Usman ɗin nan.
Insha Allah. In Allah da insha Allah, Allah datar da mu.
In ka gama yi mashi, saboda ni yanzu na kasa gane me ma yake son ya koyar. Dalili shine yau shi in yi abu ba za a kalubalance shi ba, amma wani na yin abu hasada ce, menene?
Hasada ce baya.
To menene?
Baka ja yana magana wai an yi sharing ba, an yi sharing, shi damuwar shi an yi sharing.
Wai a daina sharing, wai mutane da ya baka da ilimi ka je ka yi ilimi, wai ka daina so shi an yi sai ga ma wannan magana.
Wallahi wallahi shek, wallahi.
Dan Allah malam ka yi haƙuri, dan Allah kana gama mai da rajin nan, dan Allah gobe kan jikin ka.
A haba haba shek.
Usman muna buƙatar.
Insha Allah, in Allah yadda, insha Allah.
Saboda kai kadai ne ka fara magana, ni dai a matasan malamai da naji da nake bibiya a media.
Sosai.
Kai kadai ne na fara ganin kayan maganan nan. To da Jamilu yayi za a samu wani kuma zai kara.
Insha Allah.
Kowa ya san an zalunci bin Usman, kamar kuma yadda yake cewa an yaudare shi, an munafunci shi, shi aka yi mashi. To dan Allah dan Annabi, sun fi jin tsoron midiyan nan.
Sosai sosai.
Dan Allah dan Annabi kar ku ƙyale midiyan nan.
Wallahi wallahi shek.
Nan ba mu da ilimin ne, da muna da shi da za mu iya kare maganganun da za mu yi, wallahi sai mun yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wallahi a can din ma a can
Daga yau in kame wannan wankin babban bargon, dan Allah ka aje shi gefe, kowa ya san hasada ce.
Insha Allah.
Ya je inda ba a tunani.
Sosai, to na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To na gode sosai, a huta lafiya, Abu Aisha.
Ai wato akan kadiyar bin Usman, abin da nake so mutane su fahimta, akwai mutane da yawa suna so su tattauna akan kadiyar a ɗaliban Kano, amma suna tsoron sharrin manyan ne. Na'am, salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Eh, za ta mana.
Malam, an wani lafiya?
Lafiya kalau, suna na Habibu daga nan Bauchi, hanyar gida ruwa.
Masha Allah, Malam Habibu, ya Bauchi?
Alhamdulillah, ya aiki kuma.
To alhamdulillah, ya kuna ma dakta addu'a ko?
A muna da su malam.
To ayi ta ma dakta addu'a, Allah ya dada shi lafiya kuma Allah ya ba shi lafiya mai dorewa.
Malam, amin malam, Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
Allah ya saka maka lafiya.
Amin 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 amin.
Malam, kuma kamar shi maganganun da shi alkarin ya shi faɗa ba. Wannan baya ai da malam suka samu sabanin fahimta akan wani hadisi a da shi da lemu.
Eh.
Ai ya fito yawa malam Idris Rabi.
Ka gani ko?
Da ƙarfin hujja na malam Idris. To amma yanzu wannan ba dalili ba ne ya kamata shi ya ƙarfafa shi wannan bawan Allah da aka zalunce shi.
Aha. Wannan shi fa da kake kallo fa, shi fa hasada shi ce fa, dan me za mu fito mu yi magana kuma har magana ta yi tasiri har mutane su yi share, shi ne damuwar shi ba.
To amma mana akwai wani tunani kuma da muke yi nan ga muke gani ba. Muna wani tunanin cewa ai muna ganin cewa muna jin labarin an ce shi wancan malamin shi ne ya yi masa hanyar samun masallaci.
Okay.
To kaga ko da gaskiya ko ba gaskiya dole ya zo ya kare shi aka kai.
Wallahi wallahi, ko da gaskiya ko ba gaskiya.
Ko ba gaskiya yi.
Ko da gaskiya kan ko ba gaskiya dole ya zama cewa.
Malam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina da kasusuwan alkalami malam sun fi abin da ya fi, amma tun da yau malam Idris ƙarya da ke wannan ko an ƙare.
Ah, malam, mutumin da ya juya mishi magana ya ce wai shi ya mai sharri, ya mai ƙazafi.
Ka gani? Mu ba malamai ba ne, amma malam a ce malami ya yi wa ɗan uwansa malami ƙarya, malam me amfanin ka tsaya kana sauraron sa?
Haba malam. Kuma ka san malam wani abu ko? Dalilin wannan cin mutuncin da ta Idris ya dinga yi, sai Allah ya dinga tona masa asiri.
Ya Allah ƙwarai kuma malam, wallahi tabbata haka ne. Allah ya saka maka da alheri.
Amin amin, nagode, Allah ya saka da alheri.
In ka ce kana hanyar Kaduna, ai ina sauraron ka lai malam, ina biye ka sosai fa.
Sosai sosai sosai.
Kuma kan hanyar Kaduna kace ga abokin aikin ka na ma bari mu gaisa shi, muka shi to Allah kawo ku lafiya.
Kwarai ƙwarai, an yi haka.
Allah ya saka da alheri.
Amin malam, nagode, Allah ya saka da alkhairi. Nagode, jazakumullahu khairan. Wasu suna tambayan cewa a sa numban waya. Numban yana nan a comment ɗin nan. Kuka duba comment ɗin nan za ku ga numban. Na'am, salamu alaikum salam.
Ya Sheikh.
Mala Hima.
Lafiya da kowan tashi ne ya kai.
A muna kai, muna tare da wane ne?
Ismail Nasir ne da ya shek.
To alhamdulillah, Mala Ismail.
Na'am.
Yawa.
Sai na ce sai abu na biyu ya shek. Shi Alkanawi abinda ya ƙara fisge shi bayan hasada. Da wannan bayanai duk da suka fito, duk mutum mai hankali mai son gaskiya ya gane cewa akwai sa hannun wasu malamai waɗanda shi Alkanawi yake ganin cewa duk yanda za a yi a duniya a ce sun yi wani abu na kuskure domin a nema masu gafara, to wannan ba za a yi magana a kai ba. Domin inda Alkanawi yana da hankali, ai kamar yadda ya fara shimfiɗa shi tun farko. Ai inda gaskiya bin Usman ba za ka taɓa haɗa shi da Imamu Ahli Sunna a Kano ba, ba za su haɗu ba wajen da'awa ta sunna, ba za su haɗu ba.
Shi fa international ne fa.
Dan yanzu Imamu Ahli Sunna yanzu mu dai ana ta ce mana, mu da muke yara da ƙananan shekaru, ana ta ce mana yayi ƙoƙari wa sunna, ya karanta, ya menene, amma mu dai yanzu dai sai dai ai ta ba mu labari.
Na gaya maka bin Usman da kake kallo international malami ne fa. An yi zamanin da fa a ƙasar nan fa yana daga cikin maluma da ba social media babu komai su kake ji, su kuma da awarsa ta karaɗa banda arewacin ƙasar nan har kudancin ƙasar nan fa. Banda kudancin ƙasar nan fa, da awar bin Usman ba ta fita fa har ƙasashen Turai fa, Europe fa, duka fa malam. Mutanen da suka musulunta a hannun wayannan bayan Allah mutane nawa ne?
To yanzu a ce kamar wannan malami wai a zo a zaunar da shi a kira wasu malamai wai suna mai tambaya suna menene, ai ya kamata duk maganganun da ya faɗa ya ma dai ɗan ɓoye gaskiya wasu abubuwan da bai faɗa ba.
A'a, yana ka.
Na'am, sai abu na ƙarshe da muke ma Alkanawi tambaya. Mu muna son faye mana bayani idan ya ce wai su a sunna, wai wace sunna yake nufi, sunna ta izala ko sunna ta manzon Allah? Domin yayin muna buƙatar wannan bayani ya malam. Duk lokacin da ya tashi haukan shi, motsin kwakwalwar shi, dan motsin tsutsar kan shi ta motsa.
Eh, ce wai a sunna.
A sunna, su a sunna. Kano ne ke sa sunna su fidda ko kuwa ita sunna buɗe take, duk wani musulmi zai iya shiga cikin sunna?
Wallahi to kai wannan
Bukatar ya hito ya mana wannan bayani, dan yana wannan su a sunna, su a sunna, to kuma yana su a sunna kuma yana mu sunna banna.
Wallahi yana ma
su a sunna kuma yana korar wasu da sunna, bayan ita sunna kira take so take a zo, amma ya riƙa su a sunna ba su buƙatar suwa ne.
Allah ya sa mu dace.
Mu kuma a musulunci mu kuma ba ma buƙatar irin su Alkanawi.
Wallahi in dai a irin wannan ɗabi'ar ce za su
In dai irin wannan ne, to mu dai wannan abin da ya to mu musulunci, mu a matsayin mu na musulmai ba ma buƙatar irin su a cikin musulunci. Su kuma su je sunna su ta izala, duk wanda suke so sa, wanda ba sa so su fidda shi.
Gaskiya ne malam.
Ina mai sanar da duniya cewa duk lokacin fa da suka mutane suka ji Alkanawi ya ce su a sunna, to sunna izala fa yake nufi, ba sunna ta manzon Allah ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan shine gaskiyar magana shi. Allah ya sa.
Allah ya saka da alkhairi. Na gode malam Ismail. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello.
Na malam, muna tare da waye?
Muna tare da Muhammad suna.
Daga
Daga nan garin Maiduguri.
To masha Allah, ma Muhammad, faddal.
Yawwa, kamar yadda malam yake magana kan wannan qadiya na Alkanawi. Ni abin da kawai yake bani mamaki sosai shine lokaci da Dr. Idris ya samu matsala. Da lokacin da qadiya na Afakallah ya taso. Shi da yake maganan cewa ya kamata in ana magana na malamai suke magana kada a rura wuta, kada a yi magana a kai saboda kada ya zama an rura wutan fitina da sauransu. Shi ne kuma yake zuwa ya samu wancan Malam Muhammad mai feji cewa ya kamata a yi magana akan kadiyar Alkanawi, akan kadiyan Afakallahu ta kasa da sauransu, saboda kawai a tada fitina a nuna cewa kamar doktor bai kyauta ba, kamar an yi wani abu na laifi da sauransu gaba gida. To abin akwai abin mamaki sosai da mutumin da yake claiming cewa masanin addini ne da sauransu, amma munafurci da sauransu, gaskiya abin takaici ne da abin mamaki.
Wannan gaskiya ne malam, wannan point ne mai muhimmanci da ya kamata mutane kan su fahimta sosai.
Wallahi wallahi, kuma kullum da ni abin da na fahimta kawai yana da hukunci kala biyu wa malamai. Duk wani lokaci da musamman shi Dr. Idris Da wasu daga cikin malaman da yake ganin cewa watakila abubuwan su ba sa zuwa daidai. Irin hukunci da yake musu da kuma sauran malamai idan wani abu ya faru, musamman malaman Kano. Hukunci ne daban-daban guda biyu. Su waɗancan ya kamata malamai ne ka yi musu adalci, a yi musu, bai kamata a sanya baki a cikin maganganunsu ba, bai kamata a yi kaza da sauransu ba. Amma kuma wannan kai kana da ganin cewa kana da hurriya wadda za ka yi faɗi abin da ka ga dama ka ce da sauransu. Sannan ni abin da ke bani mamaki, yana ta magana mu a sunna, mu a sunna, shi su shin sunnan nan waye ya naɗa shi ne? Waye ba shi?
Fa ya naɗa shi.
Abu kaɗan zai ce mu a sunna, sunnan mu ana so a lalata sunna. Waye ba shi custodian ɗin sunnan nan?
Wallahi.
Kai ka zo ka fara magana a social media, ba in ka fara magana sai kai magana mustawan ilimi. Shi wani irin mustawan ilimi yake da shi?
Shine abin tambaya.
Ne kawai wanda yake da taskiya, kowa da kowa, ba wanda ya sani sai wanda shi ya nada.
Sosai sosai.
To alaman jahili shine wanda yake ganin kowa in ba shi ba jahili ne.
Wallahi.
Shine alaman jahili.
Sosai sosai.
To wannan gaskiya abin takaici ne sosai. Kuma yana kare cire kansa daga cikin zukatan mutane.
Sosai.
Da kwata-kwata an daina, yanzu an daina ɗaukan sa a matsayin mutum mai muhimmanci.
Gaskiya sosai. Abin da ya gagara ganewa ni, to kaga da wannan abu ma nake mizanin shi cewa anya ya san me yake yi kuwa, yana da masu gaya mishi magana. Ka zo kana abubuwan nan, mutane su ta cin mutuncinka amma baka gani. Jama'a, kuna jin da irin bayanai da mutane suke akan Alkanawi. Allah ya sa Alkanawi saƙon ya isar masa. Wallahi Allah ya sa saƙon nan ya zamanto cewa ya isar ma Alkanawi. Wala Allah zai sa ya zamanto cewa ya fahimci meye rayuwa kuma meye ya fahimci meye halin da ya zamanto cewa ake ciki. Dan wannan hanyar da ya zamanto cewa ya ɗauko, kowa ya mutane sun gane, an gane cewa mahasadi ne kai, an gane cewa munafiki ne kai, an gane cewa kaza kaza, kowa ya riga da ya gane ka kuma ya gane inda ka dosa a cikin abubuwan da ya zamanto cewa ka sa a gaba. To kaga akwai matsala kenan mutum a cikin wannan rayuwar da ya zamanto ce mutum ya ɗauko. To ina ganin kamar zan na ɗauki kira ɗaya kawai shi kenan, dan na ga dare ya yi kusan 11 da wasu mintuna. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Zama don taƙaita a nan gurin. Allah ya sanya mana albarka a cikin rayuwa kuma Allah ya kare mana wannan sunnar. Insha Allah ta'ala gobe a za mu tattauna akan wasu ƙadiyu bi iznillahi ta'ala, kuma muna roƙon Allah, Allah ya datar da mu, Allah kuma ya taimake mu. Saura ka zan taƙaita a nan gurin. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.